Samir, wallahi rashinka yana sanya wa zuciyata illa. A koda yaushe tunaninka nake, da daddare ba na iya bacci, da rana kuma tunaninka nake yi. To Samir, a haka kake so na ƙarasa rayuwata a cikin tarairaya?
Ya isa haka, Fadila.
Tsawa kuma? No, wannan ba Samir ɗina ba ne. A ina ka samo wannan sabon rayuwar?
Kinga, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Idan ma wai malamin ki ne ya baki sa'a a kaina, to ki koma, gaggauta ki koma ki je ki karɓa kuɗaɗen ki a hannunsu because babu sa'a tare da ke.
Barista Hamza, bismillah.
Wato wannan coroner report ce. Takarda ce daga asibitin kiwon lafiya wacce take ɗauke da bayanan tabbacin mutuwar Kamsusi tsawon lokaci da ya shuɗe bayan shelantar da mutuwarsa da aka yi. Don haka kotu ta tabbatar da mutuwarsa bayan hujjoji da muka gabatar a gabanta.
Taimaka min da ruwa da Allah. Ruwa, ruwa.
Ikon Allah. Su Garba, yau aka san amfanin ɗan ata. Kaɗan ma ka gani.
Wani, wani. Na'am.
To, albishirinki.
Goro.
Mutumin fa ina jin lokaci yayi.
Oh Allah.
Lokacin mutuwarsa yayi. Kin ji ruwa yake nema.
Ai dama yana kusa da tafiya. Gara dai ya lallaba ya tafi lahiran nan. Ya je can kuma ya ga me ya ajiye.
Yallaɓai, ba za a yi haka ba. Wallahi ina da mara lafiyan da yake bukatan kulawa ta.
Ka zo ka aje kayanka.
Bincike ake, baba. Ba damuwa.
Cire hularka.
Inna lillahi wa inna.
Dole komai naka.
Ba komai.
Da wannan abu.
Allah yana nan.
Kada ko loko.
Takalmanka.
La ilaha illallah.
Yallaɓai.
Dan Allah Alhaji, kai magana.
Ba zari. Kuɗi.
Allah ya ba mutu.
Ba sai da shi.
Amma me za ka yi da mage?
Wannan ne na ji tana cewa, kullum na ji tana cewa Zara duk ta fi tsoron mage akan komai.
Mage? Da akwai mage a cikin ɗakina. Ahir, da gaske nake, na ga mage a cikin ɗakina, baka ji na ne? Da akwai mage a cikin ɗaki. Dan Allah ka yi haƙuri ka tashi mu je, akwai mage a ɗakina.
Da Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi
Waya fa nake yi. Ɗan lele, ka ce kuɗin garuwa ya tashi?
Na san ba waya kake, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri.
A washe kin san abin da kika yi baki kyauta ba.
Wala ba zan ƙara ba. Ba zan ƙara ba, yi haƙuri.
From the reigning director, Dan Hausa.
Assalamu alaikum jama'a. Wato barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a wannan ni'imtacce kuma hamshakin dandali wanda muka yi wa lakabi da kaɗan daga cikin shahararren shirin nan naku na Wata Shida. Har kullum, har kowane lokaci, wato daga gefe na babanmu, Baba Hayatu, ko kuma in ce Hayatuddin Yakubu, kuma shine shugaban gungun kamfanonuwan Alhayat International Goron Dutse. Kar ku manta, kamfanin da shine ya ɗauki gabaran kawo muku wannan ƙasaitacce gingime min fim na Wata Shida. Ni kuma sunana Kamil Ibrahim Fage, amma kun fi sani na da Darakta Ɗan Hausa. Ni ne jagora na wannan shiri na Wata Shida, kuma ni ne jagoran wannan dandali. Wato a daidai wannan lokaci muna muku lale marhabin da kallon episode na 10 da kuka yi. Sannan kuma kuka kalli kaɗan daga cikin episode na 11 wanda zai zo muku a ranar Laraba ƙarfe 8 na dare a wannan babbar tashar tamu ta Muryar Hausa TV. Sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar talabijin ta Algaita TV. Kamar kowane lokaci, sha kallo. Sha kallo. A bayanmu Kun ga Rananet a gaban mu, kuma ga Good Coffee.
Good Coffee.
Baba, masha Allah. To kafin in cika ku da surutu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, zan tafi kai tsaye
Ka sha Good Coffee tukunna. Jama'a, ya kamata ku sha Good Coffee.
A sha Good Coffee.
Ku samu Rananet.
Saƙonmu na farko a Nuhu Ali 8890 ya ce, "Oops, it is my star in person, Adam A. Zango and the king of Kannywood, Ali Nuhu."
Ah, Allah ka lafiya.
To saƙon na farko da wanda fara kenan. Lawal Umar ya ce kowa ji daɗin ganin Zango da Ali Nuhu ya yi mana like.
A za a yi taimako.
Wato Suleiman Ahmad 3307 ya ce na ji daɗin zuwan Ali Nuhu da Adam A. Zango. Aisha Lawal ta ce mijin Kaji da angon Aisha, baban Fatima, Muhammad Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
To Hajiya Aisha Lawal, muna godiya. Sunusi Ibrahim ya ce dole fim ɗin nan ya ɗaukaka ganin Adam A. Zango ciki, ni masoyan Adam A. Zango.
Mutanen sun samu abin nan.
Sun samu abin da suke so. Yusuf Goro Ado ne ya ce mai ƙaunar Annabi ya min like.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi Zakar ya ce ni fa wallahi Annabi ne gatana.
A ƙwarai kuwa.
Duk da Duk wanda shi ma Annabi ne gatansa.
Adam. Haddin Dukkan mu nan da kuke kallo, har wata dukkan wata shidan da kuke kallo, Annabi ne gatansa wallahi.
To ya dangwala masa. Ga ruwan likes To ga kuma sai muka samu Nazira Abubakar. Nazira Abubakar ya ce ni ma ya kamata in ce wani abu. Ku min like dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Butun Ummi ta ce wanda ya ji daɗin ganin Zango ya min like, ko kuma namiji ne Butun Ummi ɗin. To tunda aka shigo da Adam A Zango, in ji Yakubu MB ya ce dan Hausa kayi godiya ga Ubangijin fim ya tafi, Allah ya ƙaro ɗaukaka.
Amin, amin.
Usman Ibrahim ya ce duk wanda ɗaya da tashi suke burge shi ya yi min like. Basiru Galmi ya ce a rinka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati daga nan jamhuriyar Nijar. Bin Awwal ya ce gaskiya Ɗahiri shine wata shida, duk wanda ya yi min like, fitowar Adam A Zango da Ali Nuhu su kuma za su ba da abin da ake so a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah.
In ji Bin Awwal.
Eh, Bin Awwal. To muna da Bin Isa.
Ya ce Ɗahiri shine.
Kaga Muna da Bin shi Bin Awwal ko?
Muna da Bin Isa. Muna da To Bin Awwal, muna da Bin Isa.
To muna da Bin Isa mu kuma.
Uba MT ya ce dole in kalli fim ɗin nan saboda Adam A Zango, in ba haka ba sai na hukunta kaina. Muna godiya sosai sosai.
Ƙwarai kuwa.
Wato baba, daidai wannan gaba zan ɗan tsahirta in baka dama ka tofa albarkacin bakinka, ka buɗe mana wannan shiri namu mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai da kuka sani, a yau da kullum kuma duk abin da muka ɗauko za ku kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa a kansa da kuma farin ciki. To hakan ma muke farin ciki a gare ku, kuma muke munna da ku, muke munna kuma da abin da kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa na wannan abin. Ka san masoyinka shi yake gaya maka ka ci gaba da yin abu ko kuma ya baka gyara. Masoyi kenan, ya gaya ma gashi kayi abu mai kyau, kuma ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. In ya ga gyara kuma ya baka gyaran. To masoyi kenan. Wannan abubuwan duk da muka ji wannan saƙonni naku, babu abin da za mu ce sai godiya. Muna godiya a gare ku, muna godiya da kuke bibiyan mu, muna godiya da dukkan wani abu da kuke so mi muku. In dai kun san wannan abun ya dace, kamar yanzu da muka shigo ɗin nan, kaga mu yanzu mun shigo da Adam A Zango, mun shigo da Sarki Ali Nuhu, gaba ɗaya sai muka ga jama'a, a ashe wa'annan mutanen za su shigo wannan fim ɗin. Kai, an nuna farin ciki, an nuna walwala, al'umma kun nuna farin ciki da shigo wa'annan mutane, ko mu mun ji daɗi. A irin jin daɗin da muke yi a gare ku, shi yasa muke ƙara ce muku ku taya mu da addu'a, ku ci gaba da mana addu'a akan wannan fim na wata 6, domin shi ba wata 6 ba fa tsayawa zai ba. Za mu ta canja tunaninku ne. Idan baka manta ba, ai an ce ma abin ya ƙare. Ai mun zo, ai mun buɗe labarin nan.
An ce an buɗe labarin.
Tun farko ina yawan yin magana akan wannan abin. To ina gaya muku cewar muna da abubuwa da yawa da suka shafi wata 6, kuma za mu kawo muku su dalla dalla.
Hashim Umar ya ce masha Allah, wata 6 duniya ne. Daga nan kuma sai Asiya a Jebo ta ce kam su yaushe ka tafasa bare ka ƙone, wajen nan ya bani dariya. Inda Zara da ɗan uwanta suke tattauna.
Okay, ina jin ita ma tana dan uwa irinsa.
Someone Stranger ya ce so happy to see two kings together, wato Adam A Zango da Ali Nuhu, our timeless legends. Daga nan sai Mahmud Yama ya ce masha Allah, kuna yi muna jin daɗi, Allah ya ƙara basira ya bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai wato Muhammadu Mahamudu Muddaha ya ce kai, gaskiya wallahi shirin nan fa akwai citta ya dangwala. So baba, wata 6 ya ɗau zafi, kuma na ga wasu daga cikin comments wanda suke cewa mun taho gangara. Kamar yau ne muka fara samun su episode 1 na season na biyu, yanzu ga mun zo episode na 10.
Na 10.
An taho gangara.
An taho gangara.
Kuma labari ya ɗau zafi. Fim ya ɗau zafi. Abubuwa sun canja. Yanayi ya ƙaru. Kai jama'a.
Jama'a, kana ji fa?
Ƙaƙa, ƙaƙa.
Wato ina gaya ma, director. Jama'a da kuke ta kallon Wata Shida. Shi ba Wata Shida da kuke kallo, za ku ji ana Wata Shida, Wata Shida. To za ku ga gade manyan jarumai na suna ta ƙara ɓallowa cikin Wata Shida ko. To duk wani jarumi da ba ku taɓa tunani ba, za ku iya ganin sa a Wata Shida. Saboda shi Wata Shida buɗaɗɗen labari ne. Buɗaɗɗe ne. Kamar yadda kuke kiransa buɗaɗɗen, a buɗen yake. Amma ba za ku sha mamaki wajen inda za ku iya gano me ya buɗe tasa. Buɗewar tasa nake gaya muku a nan ita ce zai ta yawo, zai je can, zai je can, kuma akwai al'umma, akwai jarumai ƙwararru wanda suka iya acting, za su shigo cikin Wata Shida, kuma ga sun fara shiga, domin ga sarakuna ma sun danno ciki. To tun da sarakuna suka danno cikin Wata Shida, to ku sani cewar Wata Shida, wallahi ina gaya muku, za ku sha abun ban mamaki a cikinsa. Kuma ba za mu tsaya ba, alfarma ya Rasulullah, sai dai in ce mu tsaya. Ka gane ai, saboda ya ɗauki zafi, kuma ga gangara ta zo. To wannan abin da kuke kallo, kama fa ita rayuwa fa haka take tafiya fa. Ku duba da yau gane, kamar yau ba muke cewa za mu saka muku episode 1, muka rikici a season 2 ɗin nan. Yau ga shi har mun zo 10. To jama'a, yanzu kuma me kuke kallo yanzu? Director?
Abubuwa da yawa. So kamar yadda kuka gani, turka-turka ta yi nisa. Ɗahiru har yanzu yana tsoron sanar da Zara cewa yana santa, domin bai san wace irin tarba za ta Kuma duk indication, ma'ana dukkan alamu sun nuna Ɗahiru Zara fa tana fasan shi, akwai soyayya a ciki, amma tana so ne tana kaiwa kasuwa tana nuna ba haka ba ne ba.
Za ta masa ba. Ƙwarai kuwa.
Ita kuma Shati ta dage sai ta bankaɗo menene abin da Ɗahiru yake ɓoyewa, wanda haka ne yasa a police station ta yi gamdakatar, ta ga Babawo.
To fa. Ta gan shi ba.
Ta ga Babawo. Mutane sun gani,
Saboda ai wajen guri uku ta ga Babawo. Kawai sai ta gan shi a nan wajen, ce wannan fa akwai dama zargin da nake shi ne.
Ta gan shi. Shi ne. Dama akwai, eh. To yanzu ta gansa. Daga nan kuma Ɗahir, kamar yadda ya saba jan kansa a kwalta ko yaushe da ita da Zaran ai haɗa su yake matsi, sai ya sa su aljihu, ya ci gaba da rena musu wayo.
Ainihin yana irin wannan magana nasa, ni kana koma gefe nake in zauna in yi shiru, in ce wai me ya faru ne, wai ya aka yi ne, anya ba renin hankali ko a ciki? A babu renin hankali, aka rayuwa take.
Ai, Ɗahir haka yake. To shi yasa kun ga Shatu ta dage da gudu ta bi wato Babawo.
Babawo.
Yanzu kuma a wannan kaɗan daga ciki ɗin mai kankat, kun ga ta ritsa shi a wani waje da ba ku san ko ina bane ba. To ku biyo ma episode ɗin ranar Laraba da zafin sa, episode na 11, za ku ga ina ne nan inda Babawo ta ritsa Shati, Shati ta ritsa Babawo.
Zafin sa.
Kuma me ya faru a wajen? Yaya batun Babawo da yake ta gujewa Shati? Yaya Shati da ta gansa a wajaje sama da huɗu kuma yanzu ta ritsa sa, me zai faru a wajen? Ku biyo mu ranar Laraba domin ganewa idan ku turka-turkar da za ta kasance ta ci gaba da wakana.
Ranar Laraba zuwa ƙwarai kuwa.
Shin wai asirin Ɗahirin nan ya zo ƙarshe ne ko kuma yaya ne?
To wani fa yin magana. Ya yi magana a comment ɗinsa, ina magana ina cewa wai yanzu wai dama shi na kowa, dama tun ina yaro dama mugu ne. Amma magana kallo a ƙarshen episode ɗin nan fa, wai ya ce shi a ƙarshen episode ɗin nan to buga da kowa ya zo. Gashi kuma ya zo ya tare da Sarki Ali. Ta fa.
An yi ɗaya da ɗaya.
Akwai wani abu a gurin.
An yi ɗaya da ɗaya.
Ba abin da za mu ce muku, ku ci gaba da bin mu. Yawwa.
Abdul Yari Go Abdul ya ce masha Allah, muna godiya. Jamsi Baby ta ce ba ni kiɗa, ba ni kiɗa, ba ni kiɗa, zango ya dawo.
Eh, abin ya to kun ji fa kai.
Ba ni kiɗa.
Ba ni kiɗa, ba ni kiɗa, zango ya dawo.
Eh, to yawwa, daga nan sai MD Shakilal ta ce masha Allah, Wata Shida an samu yayi daɗi.
To, alhamdulillah.
Wato Kaltuma Umar ta ce masha Allah, barka da zuwa. Eh, zango. Gatanka Allah ne, Allah ya tsona idan makiya.
Allah sarki. Oh, iko Allah.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ya zama dole ne.
Rhinonet, Rhinonet.
Rhinonet sun kware ne.
Rhinonet, Rhinonet.
Babban kai kai baban su ne.
Rhinonet, Rhinonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Rhinonet, Rhinonet.
Original gangariya. Rhinonet kun.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Sai wani Usman Muhammad ya ce wallahi kwata-kwata Hausa fim kuna da matsala. Jibi wani labari da kuka kawo daban. Me amfanin jan fim ɗin? Dole sai yayi tsawo? Ba ku iya fim ba wallahi. Fim idan to ya sunan shi? Malam Usman Muhammad ne.
Ya sunansa ne? Malam Usman, kana da babban suna kuma ka ce ba a iya ba.
Malam Usman. To, Malam Usman.
Yanzu in ga irin bakar wahalar da ake ci da irin yadda ake faman wannan abun, yanzu Malam Usman, idan muka zo muka ce maka ɗauki san ɗaya ka kirkiro shi da mutane za su gamsu da kai, Malam Usman, ya kamata za a haɗa ka da aiki. Ya kamata a bada yabo ko kuma a yi ƙoƙarin in an ga gyara a ce to ga gyara. Amma in aka ce Hausa fim, duka ba Hausa fim ba, muna fa da yawa. Akwai malamai a ciki, akwai ƙananan yara, akwai manya, akwai iyaye, akwai jama'a da duka haɗa mu ba.
An haɗe mu gaba ɗaya. Haɗe mu gaba ɗaya. To Malam Usman, ka ci gaba da biyo mu.
Eh, ci gaba da bin mu.
Ka yi haƙuri. Na san cewa ta yi wani abin ne ka gani wanda bai yi daidai da tunaninka ba. To shi Wata Shida gaskiya haka yi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shi ba lalle ne sai abin da ka ayyana cewa zaka gani shi zaka gani ba. Shine bambancin Wata Shida da sauran fina-finai da yawa. Yadda aka tsara sa, yadda aka gino sa, aka rubuto sa, haka zaka gan shi yana tafiya.
Ra'ayin mutane.
Ta yi wani abin ya ma daɗi, wani ba zai ma daɗi ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma ka ci gaba da biyo mu, ina tabbatar ma da cewa ba za mu baka kunya ba.
Insha Allah, insha Allah, director.
Malam Usman, Halima Salmanu kuma a kusa da comment ɗin Malam Usman.
Malam Usman,
Sai ta ce Allah ya ƙara basira. Fim ya yi kyau sosai.
To alhamdulillah. Haka Allah yake bashi.
Kaji kaji
Eh, ai shi ra'ayi kenan.
To To shine
Dama kuma dan mutane muke ba. Ba abin da ya shafe mu wai a ce dan kanmu. Mu ba dan kanmu muke ba wallahi, dan ku muke yi.
Comment na gaba ma daga Lawal Musa Abdullahi, shi ma ya ce masha Allah, wallahi sai da ya rantsuwa ya ce ya yi daɗi sosai.
To alhamdulillah.
Kuma aka ce wai har da ma Adam A Zango dan Nijar ne wannan da kuma Kamaru, gashi nan ya sa mana ƙasashensa.
Guda biyu.
Tutocin ƙasashensa.
To ina jin kila mahaifiyarsa ya Kamaru ce ko kila mahaifinsa kuma dan Nijar ne. To Adam A Zango fa gaskiya alhamdulillah.
Abubakar D Jamil ya ce Garba da ɗansa Adal. Gaskiya na ji daɗin kallon wajen Adam da Ali.
Alhamdulillah.
To
Alhamdulillah.
Yusuf Adam ya ce kai ka ce maza sun shigo fim ɗin nan. Gafara in ji Yusuf. Malam Adam ya ce wallahi fim ɗin nan ya ƙara zafi.
Kai.
Daga nan sai Habib na Annabi ya ce masha Allah, watching from Niger. Daga nan Muzagaya TV ya ce gaskiya aiki na shi masha Allah, Allah ya dafa muku da kuma kariya da kuma kariyarsa.
Amin, amin ya Allah.
Ibrahim Auta ya ce masha Allah, gaskiya Wata Shida yayi zafi. Sai Idris Yobe ya ce za mu fara ƙara gyara zama domin kallon Wata Shida saboda Baba Ado yanzu ka ƙara gyara aikin ka ɗan Hausa da zuwan shi Wata Shida.
Saboda me?
To muna godiya.
To director, abin da na gano dai wato kaga da Baba Ado da Sarki Ali, to fa ina jin fa gida fa sai sun zo sun zauna da ni.
Su zo su zauna da kai Ai zama na musamman.
Ya kamata ku zo ku zauna da ni. Ai zama na musamman. Saboda dai kun ga yadda je jama'a fa. Gaba ɗaya ba ni ba an fa farin ciki fa ya lulluɓe ni. Irin yadda na ga jama'a fa yadda suke magana fa akan ku. To Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin, Bashir Musa ya ce masha Allah, ana yi muna jin daɗi, Allah ya ƙara basira.
Da nisan kwana.
Yusuf SS ya ce gaskiya na ji daɗin ganin Oga Zango. Isa Doye Dijaldo ya ce masha Allah, tunda aka shigo da Zango to mun gode mu masoyan Adam A Zango. Dan Hausa ni dole fa. Dole ne. Sai na kalli Wata Shida.
Ka ji fa?
Eh. To daga nan kuma sai Abdulrahman Sele ya ce ni gaskiya yau Fire. Yusuf Abbas ya ce gaskiya na ji daɗi Adam A Zango. To.
Wato fa na gano ba gaba ɗaya fa Adam A Zango fa ya zo fa ya mamaye mutane.
comment ɗinmu Amma mai comment ɗinmu da Adam A.
Adam A. Zango da Sarki Ali Nuhu.
Zango da Yalla.
Sarki Ali Nuhu.
Kamar yadda muka sani dama kuma muka yi hasashe cewa abin insha Allahu zai samu karbuwa gare ku domin mu naku ne kuma mun san me kuke so a wata 6, kuma shi muke baku koyaushe.
Insha Allah, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ci gaba da biyo mu domin ganin turka-turkar da za ta kasance tsakanin Garba Danja, ma'ana Ali Nuhu kenan, da kuma Ɗan Ata, ma'ana Alasan Kwalli kenan, kaninsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda sanda Garba Danja Ali Nuhu yake da dama da kuɗaɗe a nisa bai taimake sa ba, yanzu kuma ya shirya ramuwar gayya. Sannan kuma ku tsaya ku ga menene zai faru da Adal, wato Adam A Zango kenan, yaya turka-turka kasancewarsa za ta yi wajen ɗabbaka alkawarin da yawa mahaifiyarsa na cewa zai kula da mahaifinsa.
Mahaifinsa.
Yaya wannan batu zai kasance? Daga ɗaya gefen, yaya makomar Shata za ta kasance tsakanin binciken da take yi sai ta tona
Sai ta tona asiri. Abubuwa fa da yawa fa.
Ina Ɗahiru, ina makomar Zara, yaya Zara wajen ansar kamfaninta, yaya na kowa zai yanzu ya gano cewa Garba Danja ya duro?
Ya dawo
Duka ku biyo waɗannan zaruruwa da muka kukkulla, duka akwai warwarar su, amma fa warwarar ta yiwu ba ta yadda kowannen ku ya ayyana ba, domin shi wata 6 haka. Ku ci gaba da biyo mu domin ba ku nishaɗi ko yaushe, dan ku muke a zaune kuma za mu ci gaba da zama naku. Ni ne naku Kamil Ibrahim Fage, wanda kuka fi sani da Ɗan Hausa, kuma darakta jagoran wannan shiri. Daga gefe na har kullun har kowane lokaci, Babu Hayata Hayatuddin Yakubu, wanda kuma shine shugaban gungun Alhayat International Goron Dutse, kamfanin da suke zuba miliyoyin kuɗaɗe, wanda idan na gaya muku wata magana kar ku ja ko da ɗaya. A kaf Kannywood yanzu babu fim ɗin da yake laƙume kuɗaɗe cikin sauƙi ko yake laƙume kuɗaɗe irin wata 6.
Akwai fa.
Wannan shine fact.
Akwai fa handama.
So baba yana ƙoƙari, ku ci gaba da yabawa, kuma ci gaba da bin duk wasu shirye-shirye na Alhayat International domin ganin abubuwan da wannan dattijan arziki yake kawo muku, domin kwakwalwar tasa ta jiya ce.
Akwai handama. Akwai handama.
Mu ma shine idan mun yi nan ba daidai ba yake da mu kan hanya, kuma muke ci gaba da baku nishaɗi kowane lokaci. Baba, saƙonka na ƙarshe.
To, jama'a, sakonninmu na ƙarshe dai akan ne wata 6, kun sani kullum ta Allah kamar abin da muke faɗa muku, farin ciki. Muna so mu samu farin ciki daga gare ku. Domin idan ba mu samu farin ciki daga gare ku ba, ai babu mu.
Gaskiya ne.
Mu fa muna gaya muku don ku muke yi. Kuma ku ne mu, kuma kullum ta Allah muna fata ku ci gaba da bibiyar mu, ku ci gaba da bibiyar wata 6, domin wata 6 alkhairi ne.
Insha Allah.
Wata 6 kuke kallon sa fa fin ne naku. Ku kyala komai ku kalli wata 6. Ina so har fina-finan Indiya, fina-finan Turai, duk ku ƙyale su ku kalli wata 6, domin san so so ne kuma san kai yafi. Kuma na tabbata abin da nake gaya muku ba ƙarya ba ce. Wata 6 babban fim ne, ingantaccen fim wanda ake yin sa da ra'ayi na al'umma da yawa, wanda ake yin sa don ya faɗakar, don ya nishaɗantar, don ya ba ku dukkan abin da kuke so na rayuwa. Ba za ku taɓa kuka ko ku yi dana sani da kallon wata 6 ba. Wata 6 kankat ne. Sannan ina ƙara gaya muku kuma ina ƙara kira a gare ku al'umma, ku kalli wannan ƙasa tamu, ku kalli wannan al'umma tamu, kalli yadda muke tafiya. Dan Allah ku saka al'ummanmu a cikin addu'a, ku saka wannan ƙasa tamu a cikin addu'a kamar yadda kuke wa fim ɗin wata 6 addu'a. To muna so dan Allah ku yi wannan ƙasa tamu da al'ummanmu addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sannan da kamu talakawa zuwa masu kuɗi, zuwa masu mulki, zuwa sarakuna, zuwa kowa da kowa, ina ƙara faɗa, ina ƙara kuma roƙo a gare ku, duk abin da ka san idan an yi maka ba za ka ji daɗi ba, dan Allah ka kai wani, dan Allah kar kai wani.
To.
Shine saƙon mu.
Shine saƙonmu na ƙarshe, amma na ga wasu comment guda 20 a jere da suka ɗan burge ni.
To.
Wato kuma akwai Salim Ahmad Salim Ahmad wanda ya ce masha Allah, wannan saƙon na Adam A.
Guda 20?
Zango, eh, Allah ya sa kowa ya riƙe.
A kawo su.
Cewa ya saƙon da Adam A. Zango ya faɗa ko Allah ya sa kowa ya riƙe. Ka san Adal a cikin fim ɗin ya kalli babansa Garba Dan da ya ce dukan mu 'yan Adam ne. Idan har ba za mu yi laifi a yafe mana ba, to yaushe ake tunanin mai laifi zai daina neman Laifi yawwa, har ya da neman yafiya.
Zai daina laifi.
Shine sai shi Salim Ahmad ya ce Allah ya sa wannan saƙon kowa ya riƙe.
To jama'a, Allah ya sa kun ji saƙon nan.
Muhammad ta ce salam, fatan alkhairi ga 'yan uwa musulmai na faɗin duniya, kuma Allah ya ƙara arziki da basira da ɗaukaka. Gaskiya da ni aka fara wata 6, amma ban taɓa comment ba sai yau.
Amma mun karanta ne.
Kullum baya wuce ni.
Wane ne?
Mace ce ta ce Zuhura Muhammad suna.
Allah ya taimake Zuhura. Yau da mun karanta.
Amma ban taɓa jin daɗi ba sai shigowar Adam A. Zango, don haka yau na muku comment. Yau ta fara comment.
To mu mun ji daɗi da yi mana comment naki na farko.
Ya kai kaga guda 20 kenan ba ta yi comment ba sai yau.
Mun ji daɗi.
Gulumbe ya ce gaskiya har ina shirin haɗa inawa inawa In bar tashar nan ta Muryar Hausa TV, amma ganin Sarki Alim da kuma mai gida Adam A Zango, na dawo daram daram.
A ai sai ka jawo mana wani ma. Ai sai kun jawo, ai sai kun jawo wasu ma. In dai Muryar Hausa ce.
Kama da za ka tafi ba Gulumbe, ba Gulumbe. Yanzu duk abin da muke yi, Gulumbe, me za ka tafi kai?
Eh, ku da ku zauna, ai Muryar Hausa ita ce ta
Zainab Muhammad Sani ta ce masha Allah, fim yayi kyau, ga Adamu ga Ali. Abdulaziz ya ce we will continue watching because of Adam A Zango. Nazifa ta yi dariya ta ce wannan shirin da muke kalla datar mu ce ta ɗauki nauyin kawo mana, ba Indomie ba.
Ba komai, ba komai, ba komai.
To Indomie, a to Indomie to.
Indomie ai is good. Indomie ban kamfani.
Su suka ɗau nauyin kawo.
Ina fara ne suna cin Indomie.
Eh, kina fa ki dinga gaskiya, eh.
Kina cin Indomie, ki ci Indomie da safe, ki ci Indomie da daddare, ki ci Indomie da rana. Eh, lafiya lau kenan.
Maryam ta ce masha Allah yayi. Aisha Musin ta ce Wata Shida yana daɗi, masha Allah. Prince Bello ya ce we are happy to see King and Prince all the way. Awal Muhammad ya ce yanzu na fara kallon fim ɗin nan saboda Adam A Zango. Ya Hauwa Gwani 2025 ta ce gaskiya ina son in dinga ganin Zara Dahiru. Wani mai sunan Larabci Bilkis, Bilkisu kenan ko? To ga yangu masanan dai a bayan kyamara, inda yana nan da ya fassara mana.
Balaraban mu kenan.
Ma'ana Ali na Daɗin Kowa ba.
Balaraban mu.
Eh, da ya fassara mana.
Wannan Ali na Daɗin Kowa da kuke kallo ba.
To cewa dai ta yi ina Bilkisu ta ce ina son mai ƙaunar Annabi Muhammad Abdullahi KBKB ya ce barka, ya kamata Baban Lele sassauta, haba dan Allah.
To Balaraban Wata Shida kenan. Sallallahu alaihi wasallam.
Umar Hassan ya ce wallahi na ji tsoron duniya.
Me faru?
Amina Muhammad ta ce gaskiya mun ji daɗin ganin Baba Ado a fim ɗin nan. Siraji Abdullahi ya ce gaskiya Wata Shida ya ƙara kyau saboda zuwan Ali Nuhu da Adam A Zango. Usman Muhammad ya ce good morning, hilarious and awesome. Hayatu Muhammad mai sunanka da shi za mu rufe comment ɗin nan na yau. Ya ce ko dan saboda Adam A Zango za mu ci gaba da kallon.
Wannan da Allah ba shi good kafi.
Eh, a baka good kafi.
Eh, a ba shi good kafi. Yawa, bismillah.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Ranonet, Ranonet.
Ranonet sun kware ne.
Ranonet, Ranonet.
Babban kai kai baban su ne.
Ranonet, Ranonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Ranonet, Ranonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba, a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi, Ranonet masana ne kan software. Gogaggu ne sosai, sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har.
Kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet, Ranonet, Ranonet,
Ranonet, Ranonet, gidan data, gidan data.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.